رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, uku ga watan uku ne ko huɗu ga wata? Na yau 3 ga wata. Duk wanda ta ce huɗu ba 'yar albashi ba ne, ta rufe mana bakinta. Yawwa, a yau 3 ne ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora a kan inda muka tsaya karatunmu na iyaye mata a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Muna magana akan hukuncin mace-mace ko mutuwa da kuma hukuncin takaba ga matar da mijinta ya mutu. Yaya shari'a ta tanadar mata ta yi rayuwa bayan mutuwar miji? Mun yi magana akan takaba da hukunce-hukuncen takaba wanda ba mu ƙarisa ba. Yau za mu ɗora akan yarinya ce ƙarama ta yi aure, bata balaga ba, bata fara haila ba. Shin ita ma idan mijin nata ya mutu za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Matar da aka aure ta bata tare ba ko ba tare da ita ba, ana nufin ba a sadu da ita ba, ita ma akwai takaba a kanta ko ba za ta yi takaba ba? Zance da malamai, Allah musu rahama, suka tafi a kai shine takaba wajibi ne akan ƙaramar yarinya, babba ko ƙarama, an taɓa saduwa da ita a auren ko ba a sadu da ita ba, duk sai an yi mata takaba, sai ta yi takaba. Budurwa ce ko bazawara, musulma ce ko ahlul kitabi ne, sai ta yi takaba. Baiwa ce ko ya, ita ma sai ta yi takaba. Kenan dai kawai duk wata mace in dai an ɗaura aure, ba ruwan shari'a da an tare ba a tare ba, ka ƙarama ce, babba ce, a'a musulma ce ba musulma ba, duk sai sun yi takaba. Don wannan yana nuna wani abu, yana nuna mana darajar miji da matsayin miji, bai kamata a yi wasa da shi ba. Lallai shari'a ta ba wa miji kulawa ta musamman da kuma ainihin wato kiyaye dokokin Allah akan mu'amalantar miji bayan an mutu. Ummu Salama ta rawaito hadisi kamar da cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata mata ce ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, inna ibnati tuwfi anha zawjuha." Ga ƴata nan mijinta ya mutu kuma ba ta da lafiya, tana da ciwon ido. Mu sa mata kwalli, mu ba ta dama ta sa kwalli ko ba za ta sa ba? Annabi ya ce ba za ta sa ba har sau uku. Na gaya muku hadisin jiya. To a nan hadisin malamai suka ce manzo Allah bai ce ƙarama ce ko ba ƙarama ba, yarinya ce ko babba ce, mai hankali ne ko mahaukaciya. To kai, ko mahaukaciya ce mijinta ya mutu, to sai ta yi takaba.
An sadu da ita ba sadu da ita ba, dole sai ta yi takaba. Dole sai ta yi takaba. Don haka ma shari'ar musulunci ta yi magana akan ko kirista mutum yake aura ko ba yahudiya, a ce yau da akwai wani musulmi da ya auri kirista ko ba yahudiya, to in dai ya mutu sai ta mai takaba. Saboda faɗin annabi da ya yi a cikin hadisi, inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashra, wata 4 ne da kwana 10. Wasu malamai sun ce a cikin hadisin da annabi ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, suka riƙe cewa ai annabi ya ce limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ga macen da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Suka ce to ai kafira ko kirista ko bai yahudiya ita ba ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba, haka suka ce. To amma Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, cikin manya-manyan malamai ya mayar da martani a nan cewa kawai manzo Allah magana yake yi, bayani yake faɗa, ba yana nufin a iyakan muminai ba ne masu imani ba. An gane ko? Yace la yaqtadi nafyu hukmihi anil kuffar, wannan hadisin baya nuna hukuncin baya kan kafirai. Yace amma wala isbatuhu lahum aidan, ba za kuma a tabbatar da shi kai tsaye a kansu ba. Kawai ya ce wannan za a duba menene ya faru, shin mijinta ne ko ba miji ba ne? Yace dole a ce mijinta ne. Yace to idan har dai an yadda mijinta ne, ko kafira ce ko musulma ne, kawai za ta yi takaba. A gaya mata ba za ta yi aure ba duk da ba ta sallah. Sai a ce tun da kika yadda kika aure mai sallah, to sai kin bi doka kuma ba za ki je ki aure ba sai bayan wannan wata hudun da kwana 10. Fata na iyayena suna ganewa. Akwai abubuwan da mun fara magana a kansu jiya, ba a so mace mai takaba ta kula da su ko waiwayin su katta in tana takaba, kamar kwalli da turare da kaya da aka rina. Ina irin kayan rini ɗin nan, me kuke ce musu? Kaya na rini wanda an sa ake rinawa, kamar atamfa da aka rina ko shadda da aka rina. To irin wannan saka lalle, ba a yin lalle. Kada wata mijinta ya mutu a ga tana ta caɓa lalle, kar ta yi. Hadisi ya zo riwaya daga Ummu Atiyya, Allah ya yarda da ita, ta ce kunna nunha an nahidda ala mayyitin fawqa salatin. Mu mun kasance ana hana mu kar mu yi takaba akan wani mamaci sama da kwana 3, sai dai in miji ne shi ka za mu masa kwana wata 4 da kwana 10. Ta ce kuma wala naktahilu, annabi ya hana mu mu rinka sa kwalli mu mata idan muna takaba. Wala nutayyib, ba za mu sanya turare ba. Wala nalbasu sauban masbughan, ba za mu sanya suturar da aka rina ta ba, sai dai wata tufa da ake ce da ta sauba asb. Wannan haka riwaya ta zo. Kun ga hadisi ya tabbata ƙarara, lallai in dai mace mijinta ya mutu to ba ta saka kayan da aka je aka musu rini.
a gidan jima ɗari ne. Ba ta saka kayan kwalliya, wani awarwaro, wani ɗan kunne, wani ɗan abin da ake sawa na mata a hanci ɗin nan na ado, da zobe, da na ƙafa da na hannu. Haka za ki fito firtik kurin. Jiya ma na gaya muku komai za ki shafa, sai dai ki shafa basilin mara ƙanshi. An tsananta hukunci ƙwarai akan harkar saka kwalli. Lallai kar mace ta sa kwalli alhali mijinta yana yin takaba. Wala la taktahilu, kar ta yi kwalli. Duk da wasu an samu wasu maganganu da wasu ke ƙoƙarin sauƙaƙa mata ta saka kwalli a da daddare. Da rana kada mai takaba ta sa kwalli, amma da daddare ta iya sawa idan ba ta da lafiyar ido. Akwai malaman da suka yi wannan magana. To amma maganar cewa mace mai takaba ta saka kwalli da daddare da rana ta share shi, wannan hadisin da'ifi ne jiddan, hadisi ne mai mugun rauni, ba a kafa hujja da shi. Abu Dawud da ne ruwaito shi da waninsa, hadisin Ummu Hakim bintu Usaid, hadisin bai da kyau. Da aka ba maganan a saka kwalli da daddare in garin Allah ya waye a je a wanke ido don saboda ana ciwon ido. A'a, a je a nemi wani maganin ba na kwalli ba. Kuma wannan yana nuna mana malama, ashe shi kwalli a wajen ya mace ba wai don kwalliya kawai ake sa shi ba, har magani ma yana yi. Duk wacce take so Allah ya mata ni'imar ƙarfin ido, idon ke zama garau, ba ki zo kina ta raɓe-raɓe da sa gilas ba kullum, to ki lazimci sa kwalli. Yanzu mu maza za ki ga yawanci idanmu da gilas, saboda in kin lura kuma yawanci maza ba sa sa kwalli. Da maza sun gane sirrin kwalli, da sun gane sirrin kwalli, da sun rinka sa shi. Da haka yaranki ki rinka sa musu kwalli, za su daɗe da ƙarfin ido. Mai gidanki ki siyo ɗan kwallinki ki ajiye dab da filonsa in zai kwanta bacci, ki ce tsaya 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 ka gani, jirani. Kafin ya fara gyangyaɗawa ki ce buɗe idon ka gani, ki surƙuma masa kura tandu na kwalli ki goga masa. Ƙwarai kuwa. Wallahi ni da nake muku wa'azin nan ina son kwalli, ina son rinƙa sa kwalli, amma ina nayi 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 abin ya gagara. Har Saudiya na je na samu wani kwalli mai kyau mai tsada, aka ce min wannan kwallin malam ba magana, Ismit sunansa. Na je na siyo shi, ma ina sai dai na zo gida in ce to hajiya da Allah taimaka min ga kwalli na nan, ko na manta a tunatar da ni. Babu namiji hidindiminsa sun masa yawa, amma kwalli yana da amfani. Da aka ku riƙe wannan dama da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba ku. Daman ina ma za a ga idan mace ba kwalli, raɓe-raɓe haka ba kwalli. In za ki fita kullum ki ɗan shafa, ko da irin namu na gidan nan ne. Magana ta gaba, shin mai takaba za ta iya yanke farce?
Yankan farce ya shi ma ado ne. Mai takaba za ta iya cire gashi a jikinta, ko na hamata ko na gaba? Mai takaba tana iya yin wanka da sabulu? Malamai suka ce eh, waɗannan abubuwa shari'a bata hana ta ba, saboda ba a samu nassi ƙarara da ya zo ya fito ya hana mace mai takaba ta yanke farce ba. Ya halatta ta yanke farce, ya halatta ta cire gashi a jikinta, ya halatta ta yi wanka da sabulu amma mara ƙanshi. Kenan yanke farce, aski, wankan sabulu mai takaba za ta iya yi in dai ba ta yi da niyyar yin ado da kwalliya ba. Amma mutum ya zauna da farce zaƙo-zaƙo wata 4 da kwana 10, ai in tsautsayi ya ginda ya yi haɗu da wani, sai a ɗauka reza ce a hannunsa, sai ta yanka mutane. Imam Ibn Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni shi ya kawo wannan hukunci, ya bayani cewa wala tamna'u min at-tanzifi bi taqlim al-azfari, ko wala tumna'u, ba za a hana mace tsabtace jikinta ta hanyar cire farce ba, ko cire gashin hamata, ko aske gashin da yake damunta. Ba a hana ta yin wanka da sabulu ba. Sannan ba a hana mace mai takaba ta tsefe kanta ba, tsifa, al-imtishat ake cewa. Ba a hana mace mai takaba tsifa, ya halatta ta yi tsifa. Saboda gyaran jiki ne, ba wai kwalliya ne da ado ba. Kwarkwata ta dame ki, wataƙila har ya haɗu da kuɗin cizo duk a ciki, ko ba su haɗuwa ne kam? To bari in gyara fatawa ta. To na ɗauka ko kuɗin cizo ma yana samun gindin zama akan mace ƙazama. Allah ya sawaƙe. To amma in tambaye ku, wani yana faɗa wai wata mata ta zo yin tsifa, tana taje kanta, tana tsifa, tana tsifa, sai ga wani gari yana zubowa kamar garin masara. Gari fa ya yi ta zuba, ya yi ta zuba, da watakila ana aunawa da an samu kwano guda ma na sha in ba sha sa'a ba. Allah ya kiyaye mu. Ce duniya kenan gaba ɗaya. Na ce to wannan toka ce ko me? Dandruff. To amotsani. Eh? To mace da kora kuma ke? Don Allah ki rufa musu asiri. Haba don Allah. Wannan tonon asirin ayyan yawa. Ni ban taba ganin mace da kora ba. Can dai, can dai. To shi wannan dandruff din ba ku da maganinsa ne? To me yasa? To kun ji masu abun sun ce baya jin magani. Masu abun kenan. Baya jin magani kamar yaya? In ka dame shi da magani ido yake dawowa. Kun ji masu abun. Ma'ana sai dai a bar shi kenan ya tana naka. To wallahi ina gaya miki, karki yadda ki bar shi. Ba haka ba ne cewa in an dame shi da magani baya tafiya, ba haka ba ne. Idan an zo ana tsifa ne ba a kula da ido, zai iya gangarowa idan mutum. Kawai ku nemi magani. Shampo ɗin nan da kuke gani yana maganin dandruff. Akwai mayukan shafawa na zamani suna maganin dandruff, amosa ne. Kuma yawan gyaran kai ɗin, yawan tsaftacewa kai yana maganin dandruff. Ke me ya kai ki kika bar kan naki har ya zo ya dankare? Sai ka ce wani gonar kanwa. Haba da Allah, ki gyara da Allah, ba kyau irin wannan. Kin zo kina tsefe mai gidanki ya zo wucewa Ai sai ai abin kunya. Ko ranar da kike tsifa an buɗe abinci, kin ga mutane ai an je an barbaɗa musu abin duniya, Allah kiyaye. Ku je ku gyara, ku tsaftace, ku kula. To macen da take da wannan larurar amosa ne kuma tana zaman takaba, ya halatta ta tsefe kanta ta cire wannan dandruff ɗin da amosa ne. Sai maganar saka turaren wuta. Shin mace mai takaba za ta sa turaren wuta? A'a, ko turaren wuta ba za ta kunna ba. Sai dai ya halatta idan ta yi al'ada ta gama al'ada, to ta yi amfani da shi lokacin tsarkinta, ta ɗan sa a ɗakinta saboda ya kori ƙarni. Saboda akwai wanda suna al'adan ƙarnin yana iya shafan suturarsu. Allah ya sauwaƙe. To wannan ba laifi, da kuma duk wani turaren da za ta iya amfani da shi na korar ƙarni. Hajiya, a ƙa'ida idan mace ta yi al'ada ta gama duk ƙarshen wata, ya kamata a ce akwai wani turarenta da za ta rinka sawa a auduga, tana goge wurin da jinin ya zuba, saboda tsafta da kuma korar ƙarni a yanzu kan ma, da kuma korar dukkan cututtuka na zamani da infection. A da mata masu kulawa da kansu da gyaran jiki, ba yanda za a yi mace ta yi al'ada ba ta samu turarenta na miski mai kyau mai ƙanshi ta shashafa ba. Matan sahabbai auduga suke samu, auduga sosai, su zuba mata turare su goggoga su goge. Ba yadda za a yi namiji ya ga wani ƙazanta a jikinki ko ya ji wani ƙarni. Idan kuma ya kama jinin al'adar nan ya taɓa sutura, to ana wanke suturar nan a gyara ta, ta yadda kar a yadda a bar namiji ya rinka ganin alamar jini. Kuma ina so in shaida muku, duk mace mai wayo wacce ta san me take yi, ba ta bari namiji ya taɓa ganin jinin al'adarta, ya ga alamar jinin. Za dai ta gaya masa tana yi, amma bai zai ga audugarta ba. Ƙaramin wando da ta yi amfani da shi da pad ɗin da ta saka, ba za ta taɓa barin namiji ya gani ba, saboda me? Abu ne na ƙazanta da ƙyama. In kika kuskura kika bari mai gidanki yana ganin wannan, kin je toilet kin cire, ba ki da tsari, wataƙila kina fitowa ya shiga ya gani, ya je ya ga tarin uban wannan jinin, wallahi ƙyamar ki zai. Idan toilet ɗin zamani ne aka sa a yi maza maza a yi flushing. Daman shi yasa kowace mace mai tsari fa amma a ɗakinta ko a toilet ɗinta tana da inda take sanya dattin abubuwa, part ne, auduga ce da ta yi amfani da ita mai jini, akwai inda take boyewa, sai ta buɗe sai ta saka a baƙan leda bag sai ta ƙulle. Da an faki idan miji baya nan, sai a maza maza a sa a shara a je a zubar. Amma mace ballagaza, watsatsiyar mace mara kimtsi, wacce bata samu tarbiyya ta tsafta a gidan iyayenta ba, ba mamaki ta yi al'adar ta rataye wandon ma da jinin a rataye, wai bari sai na dawo na wanke. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna. Wallahi kin kunyata mata, kin tozarta mata. Da haka duk wani abu da zaki bari namiji ya ga aibinki da wallanki, ya ga ƙazantarki, karki yadda, karki bari, lallai ki ɓoye shi. Karki bari ya rinka ganin ki da farce zaƙo-zaƙo. Karki bari gashin hamata ya taru miki yayi yawa, da duk gashi na jiki maza maza da ya taru a tsaftace bai sani ba. Turaren ki karki fashi. Ba yadda za a yi mace ta rayu ba turare.
Ba zai yiwu ba, mai aure ko mara aure. Da haka idan kin samu kuɗi, to fara mai da hankali akan sayan kayan gyaran jiki, don shine jarinki, shine ribarki. In kika bari kishiyarki tana yi ke ba kya yi, to yanda kika ga jaka, wallahi haka mijinki zai ɗauka ranar da ya zo girkinki. Ba ku yi haƙuri, wani lokacin ba kwa so a rinƙa gaya muku gaskiya, kuna ganin kamar an tona muku asiri ne, kuma ba haka ba ne. Akwai namijin da wallahi ba zai miki magana ba, kawai sai dai ki ga ya ƙaurace miki, saboda da kin zo wajensa sai ya tuno wannan ƙazantar ne, sai ce je ki, je ki, je ki. Wata mata ta ce in dai za ta zo wajen mijinta to sai ya kore ta. Tana zuwa zai ce me ya kawo ki? Ta shigo fa ɗakinsa ne, ita fa ta yi mai abinci girki, me ya kawo ki? Sai ta ce in tafi ne, sai ce tafi, ai ban neme ki ba. Kin ga wannan ai rayuwar wulaƙanci ce. Dan Allah ku zama masu tsafta, ku zama masu gyara jiki, ku zama masu kulawa da shari'a. Yanzu idan matan sahabbai an ce suna da wannan kyakkyawan ɗabi'ar ta tsafta, Nana Aisha ta ce auduga suke tanada, matan annabi suka ce auduga suke tanada in sun gama al'ada suna gyara jikinsu da shi. Su fa ba su da mayuka masu tsada irin namu na yanzu, ba su da sabulai masu tsada irin namu na yanzu. Turare ne na gargajiya, turaren miski da auduga. Ke yanzu ina jin ɗan farin miskin ma da mata suke siya, misku ɗahara ake sai cewa da shi, da ake ɗan shafa, baki da shi, baki da alaƙa da shi. Haka za ki zo ki gama al'adan, ki je ki afka wa miji ba gyara, ya rena ki, ba ki kyauta ba, kin zubar da kimar kanki. Don haka saboda muhimmancin mace ta kula da jikinta, kun ga an hana sa turare, amma in ta yi haila za ta yi tsarki, ya halatta ta ɗauko turaren da za ta yi amfani da shi inda ta tahur, yayin da za ta yi tsarki. Ya halatta mace ta rinka shafa mai na gashi tana ta kaba, zaitu sha'ari ake cewa a larabci, man gashi. Akwai mai da ake shafawa ya ƙara wa gashi baƙi, ko ya ƙara mai tsawo, ko ya laushi, bai zai dudunkule ba. Ya halatta mace ta shafa wannan? Eh, shi ma babu dalilin da ya hana ta. Mai takaba tana iya shafa man gashi, ta gyara gashinta, ta ɗaure shi, saboda nan gyaran gashi ne ba dan kwalliya da ado ba. Haka Hafiz Ibn Hajar ya faɗa akan hadisin Ummu Atiyya wanda na karanta mana ɗazu. Duk abin da yake yana da amfani na gyara jiki ba kwalliya da ado ba, wannan ya halatta mace ta yi amfani da shi. Shafa mai, kin ga gyara jiki ne, kada jikinka ya fururu, kada ƙafarka ta tsatsage, kada fuska ta mummotsi. Wannan ɗan mai basilin haka da farin mai wanda ba yi da ƙanshi, wannan ya halatta mai takaba ta ainihin wato ta saka. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kula da waɗannan abubuwan zai taimake mu, saboda ana yawan yi mana tambayoyi ne akan wani abubuwa. Fatan mu Allah ya sa ku gane. To sai matsala ta gaba, idan mace mijinta ya mutu, a ina za ta yi ta gaba, zaman ta gaba? Yau ba zan yi tambayoyi. To, a ina mace za ta yi zaman ta kaba? Matsalar zaman ta kaba matsala ce da akwai saɓanin malamai. A wani gidan, a ina idan mijinki ya mutu zaki zaman takaba, akwai saɓanin malamai. Lalle an kawo hadisai da yawa da suke magana akan inda mace za ta zauna ta zaman takaba. Sai dai waɗannan hadisai da suke bayanin a ina mace za ta zauna ta zaman takaba ba su inganta ba. Hadisan da suka ware suka ce dole sai a wuri kaza za ta zaman takaba ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda Allah ya ce umkusi fi baitiki hatta yablugha al-kitabu ajala. Hadisi ne da'ifi a bisa zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Akwai hadisi mursali a wanda aka kawo ta hanyar Mujahid, wanda wasu mutane ko wasu mata an je an kashe mazajensu a yaƙin Uhud, a suka zo suna tambayan ya za a yi, shi ma aka ce su zauna su yi ta kaba a cikin gidajensu ko kuma su zauna su yi ta kaba inda suka ga dama a inda a cikin gidajensu. Akwai hadisin Ali bin Abi Talib, shi ma hadisi ne mai rauni, da ya ce a mace ta kaba a inda ta so ko ina ne. To malaman musulunci ma dai sun faɗi kowa ra'ayinsa, ga su a gurguje kamar haka. A babi na ilimi za mu kawo shi, sannan mu faɗi me ya fi inganci a kula da shi. Dangane da maganganun sahabbai, Allah ya musu rahama, an samu adadi cikin sahabbai sun ba da shawara cewa duk matar da mijinta ya mutu to tana da zaɓi ko ina ta ga dama ta je ce ta kabarta, ba dole sai iya gidan miji ba. Ta'attad haisu sha'at, ta zaɓi inda ta ga dama ce ta kaba. Wannan ra'ayin Ali bin Abi Talib ne, ra'ayin Abdullahi ibn Abbas ne, ra'ayin Jabir bin Abdullahi ne, ra'ayin Nana Aisha ne. Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Duka waɗannan sahabbai suna da ra'ayin duk matar da mijinta ya mutu kar a tilasta mata a ce sai ta zauna a gidan miji ko ta zauna a gidan baban mijinta ko ta je gidan wani, kawai ta zaɓi inda take so. In Abuja ta ce za ta tafi can kusa da mai girma shugaban ƙasa, a can za ta ta kabarta, shikenan tana da masauki sai ta je. Idan a Gombe za ta yi kusa da gidan mai girma gwamna, sai ta je, Allah kiyaye. In kuma Cilo ta ce za ta, to a ƙyale ta ta tafi. Ballantana Jauro Tukur kam, ai ba sai na yi magana ba ko? Ƙwarai kuwa. Babban gari kenan mai daraja mai albarka. Ya na ji shiru ne? Ko ba ku yarda ba ne? Ali bin Abi Talib ya inganta daga gare shi, a idan mace tana ta kaba yana iya canja mata wuri. Ta zauna a can gidan ya ce tashi koma gidan wani. Ta zauna a can canja mata. Kenan abin yana da sauƙi. Jabir bin Abdullahi ya ce duk mai takaba ta zaɓi inda take so ta je ta takaba. Ibn Abbas cewa ya kunga Allah cewa ya kawai ta je ta yi zaman takaba arba'ata ashurin wa ashira. Kawai bai ce a ina a ina a ina ba, kawai dai ko a sama za ta yi takabarta ko a ƙasa ko a ina ne ma za ta yi ta je ta yi. In ga wannan ra'ayin yana nuna in ta kama mace mijinta ya mutu za ta hau abin hawa ta tafi wani gari don ta je ta takaba, ya halatta ta tafiya kenan a wannan ra'ayin nasu. Nana Aisha ita ma an samu magana daga gare ta. Umar haka, Abdullahi dan Umar Abdullahi dan Mas'ud da Umar da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Mas'ud su kuma suka ce mace ta zauna a gidan mijinta ta yi ta kabarta. Wannan shine inda aka saba mu dai hukuncinmu da ake bayarwa a nan, ko a gidan miji take yi. Wannan ra'ayin Abdullahi dan Umar ne, ra'ayin babansa Umar ne da kuma Abdullahi dan Mas'ud. Ibn Umar a wata riwayar ya ce la takhruju almutawaffa anha fi iddatiha min baiti zawjiha. Kada matar da mijinta ya mutu ya tafi lahira ya batta, kar ta yadda ta fita daga gidan miji. Duk inda za a je a dawo, to ta zauna a gidan mijinta ta yi ta kaba. Kenan mu nan ƙasar fatawar da muke bi ra'ayin Abdullahi dan Umar ne, mace ta yi ta kaba a cikin gidan mijinta. Wasu mata mazajen sun mutu, an kashe su a wajen yaƙi. Suka ce mu muna cikin damuwa, muna ta zama muna cikin tsoro. Umar wannan Ibn Mas'ud ya ce to ba damuwa, ku rinka haɗuwa wuri guda in rana ta yi, tunda kuna zaman cikin tsoro. Mazajen su aka kakkashe, ba kowa, suna zaman kaɗaici a gida. Ya ce to ku haɗu ku je ku zauna a wuri guda kuna ganin junanku, amma in dare yayi kowa ta koma gidan mijinta ta kwana. Sayyidina Umar ibn Khattab yana da ɗabi'ar da ya zo a riwaya cewa idan mace ta taho za ta yi aikin hajji ko umra bayan mijinta ya mutu, sai ya kore ta ce koma gidanki. Kun ga ana yawan tambaya ce, shin macen da take ta kaba za ta iya zuwa aikin hajji? Amsar ita ce sai a ce Umar ya kasance yana koran mata waɗanda mazajensu suka mutu suka fito za su zo aikin hajji, sun ɗauka ya halatta su je, sai kore su ce ku koma gidajen ku je ku yi ta kaba a can, ba za ku je hajji ba. Daga ƙarshe ne menene hukuncin da za mu tafi? Sai mu ce ya halatta mace idan mijinta ya mutu duk inda ta ga dama ta je ta yi ta kabanta, shikenan zance ya ƙare. Mace mai takaba za ta iya sa farin kaya, fari kal, ko ba za ta sa ba? Ya halatta mace ta sa farin kaya, farin hijabi, farin riga, farin wando, komai fari. Wani watakila zai gani ya ce a wannan kwalliya ne, ado ne. A wanda aka hana ta sa wanda aka rina, kayan da aka rina shine ba za ta sa ba, amma kaya fari za ta iya sawa, ba laifi. Haka Ibn al-Munzir ya ruwaito, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya nakalto daga gare shi. Lalle mace tana iya sa farin kaya in tana takaba. Mace mai takaba tana iya sa alhariri. Alhariri tana iya sawa. To, ba a samu wani nassi daga annabi da ya ce kada ta sa alhariri ba. Yasa wasu daga cikin malamai suka ce tunda dai ba a samu nassi ƙarara ba da ya ce kada ta ɗaura alhariri ba, za ta iya sawa. Wasu kuma suka ce alhariri ado ne, kwalliya ne, kar ta yadda ta sa, li'annahu min az-zina, ina cikin kayan kwalliya. Kenan ba za ta saka alhariri ba. Kayan da aka rina shi da baƙin abu, shi ma yana cikin rinin da aka hana. Kun san baƙi daban, wanda aka yi shi da ja da girin da yalo da kala-kala ɗinnan, shi kuma kwalliyarsa daban ne. Almasbugu bil aswadi suke cewa. Wasu malamai sun ce hatta Kayan da aka rina, atamfa ko shadda da aka rina ta da baƙi, ba za ta sa ba. Saboda manzo Allah ya hana mace ta rinka sanya sauban masbuhan, kayan da aka musu da wanda aka yi da ja, da wanda aka yi da yalo, da wanda aka yi da kore duka. Saboda manzo Allah ya hana. Maganar zobe fa na hannu, maganar sarƙar wuya ko na azurfa ko na lu'ulu'i, bai halatta mace ta sanya waɗannan abubuwa ba da na gaya muku, ko wuyar sarƙar wuya ko zobe, ina fata ana fahimta, ko agogo ne inda sunan kwalliya ne da ado, bai halatta sa ba, saboda tana ta kaba. Shi yasa Imamu Malik Allah ya masa rahama ya ce wala talbasul mar'atul haddatu ala zawjiha shay'an min al-huli khataman wala khalkhalan wala ghayr zalika min al-huli. Imam Malik ya rufe ƙofa, duk wani abu na ado in dai kina takaba ba za a sa ba. Mace mai takaba tana iya saka niqabi, niqab, mijinta ya mutu kuma ta je ta rufe fuska tana sa niqabi, babu laifi, halal ne mai takaba ta ɗaura niqabi a fuskarta bayan mutuwan mijinta, ba laifi ba ne, saboda babu dalilin da ya hana. Kuma niqabi ba a fiye ɗaukan niqabi a matsayin kwalliya ba. Niqabi kawai suturce jiki ne da rufe fuska. To amma wannan ba yana nuna cewa a ba ni sunan shi wanda ba ta takaba ita ba za ta sa niƙabi ba. Niƙabi addini ne, saka niƙabi shari'a ne, abu ne mai kyau. Kada a rinka ganin mata masu sa niƙabi ana cewa ai masu tsananin addini ne, a'a, masu tsoron Allah ne, masu ibada. Duk wacce ta zaɓi ba za ta yi ta yawo fuskarta a wangale kowa yana gani ba, tana da 'yanci ta lulluɓe fuskarta, tsohuwa ce ko yarinya kurin. Da haka ra'ayi ne, idan an saka yayi, in kuma mace ta zaɓi ba za ta saka ba, shikenan, shi kuma bai zama dole dole farilla ba. Abin yana da sauƙi. Amma dai idan mijinki yana so ki sa niƙabi, ki rinƙa sawa. In yana so ki rinƙa sa niƙabi, musamman in za ki fita, to ki rinƙa sawa. Amma akwai mata a cikin ku masu wuce gona da iri kuma, su kuma niƙabin in sun zo hana mai gida ma ake ƙaƙaba masa a kicin niƙabi, za ta shiga toilet niƙabi. Akwai mijin da ya kawo kukan matarsa tana masa haka, ya ce ni fa wannan sunnar taku na fa kasa gane ta. Ana ta Ahlus sunna Ahlus sunna a gida, matarka ta sunna ta zo ta kife maka, ke ba za a ga fuskar ki ba. Ya ce ga uban saka hijabi yadda kika san ƙanwar mala'ika Jibrilu, hijabi a gaban miji, in miji ya kira ta raɓe-raɓe da hijabi yana ta jan ƙasa, ita wai mai taƙawa da tsoron Allah. Hijabi baya kan miji hajiya, niƙabi baya kan miji. Lokacin da kike zaune da mijinki ba sai kin sa masa hijabi ba, ba sai kin sa mai niƙabi ba. Wata ma da ƙoƙari wai har da safar hannu da ta ƙafa gaba ɗaya ta rufe gaba ɗaya wa mijinta. Haba, idan mai gida ya dawo, cire niƙabinki, cire hijabinki, ki zauna masa yanda yake sha'awa yake so. Da a bashi ya yana kallon matan banza a waje, ba gwanda ya ga matarsa ta halal ba. Ana ta nuna muku amma ba kwa ganewa. Wani bai da ya zo ya kira matarsa ya ja mata kunne ce billahi azimu in kika sake zuwa gabana nan da hijabi, Allah sai na bata miki rai, na gaji. A'a, yayi tafiya ya dawo, kin ɗebo hijabi raɓe-raɓe, kin taho da niƙabi, mai gidanki ba Wannan za ki je gidan biki ko za ki fita waje sai ki, amma mai gidanki kam ki sauƙaƙa masa mana. Me mutum zai gani ya ji daɗi sama da matarsa? Kina sa niƙabi da hijabi ne ai kina rufe jikinki dan kar a gani. To mai gidan naki kike masa ƙyashin ya ganki bayan Allah ya halatta masa? To shi yasa wasu ustazan matan suna da ƙauyanci a cikin gidajensu. Ga tsoron Allah, ga karatun Ƙur'ani, ga hadda, ga tilawa, ga hadisi, ga komai, amma babu wayewa. Duk wanda ya je ya ɗauki wani abu ya sa shi ba a inda ake sa shi ba, to ya zo da bakon abu, ya zo da ƙauyanci. An yadda kina da takawa, kina da tsoron Allah, kina da kaza, an yadda. Amma mijinki kam, don Allah ki dan daga masa kafa. Idan mace tana ta kaba za ta ya halatta sa niqabi, wannan babu laifi. Allah ganar da mu. To na fa gangaro, na kusa tsayawa, amma akwai matsaloli har yanzu. Menene takabar macen da tana da ciki mijinta ya mutu? Ga ciki, ga mutuwar miji, ga takaba. Wannan al'amura sun taru da yawa. Shi dai ciki ba a san wata nawa ya saura ba, zai iya yiwa cikin nan saura wata 7 a haife shi. Kin ga na farko dai bai halatta ta yi aure ba sai ta haihu ko? Ko idan mace an sake ta, mijinta ya sake ta ko ta mutu, akwai ya mutu da ciki, za ta iya aure ba ta haihu ba. Wannan ai kowa ya sani, ko jahilar wancan garin ai ta sani. To yanzu wannan ga hukuncin takaba, ga mutuwa ta miji. Suka ce takabar mace tana ƙarewa ne da haihuwa kawai, iddata haihuwa ne, bi wad'il hamli. Kenan takabar mace mai ciki yana iya canjawa daga wata 4 da kwana 10, wataƙila ya kai wata 8 ko wata 7. Yanzu in ya mutu ya barke da ɗan ƙaramin ciki na sati 2, kin gamu da aiki, za ki zaunu. Wallahi mata akwai abin tausayi sha'aninsu, akwai abin tausayi. Satin can muna gama karatu, na tashi na koma gida, sai wata ta min wata tambaya irin wadda aka yi min anan, hankalinta a tashi. Na ce me ya faru hajiya? Don Allah mala a ce maka min, wallahi na rantse da Allah azumi na dab da magariba, saura kiran kira sallah. Ta ce me ya kai ni, me ya kai ni? Na je na shiga ban ɗaki sai na ga jini. Na ce kash, alawati, zance ya ƙare. Ta ce yanzu malam azumi na ya karye. Na ce to ni dai ba ni na karya shi ba, jininki ne ya karya shi, azumi ya karye. Ta ce malam yan mintuna ne fa suka saurafa. Na ce to ya za a yi? Motar ce ta ɗauke ki tana gudu tana gudu, saura kaɗan ta shiga Abuja, taya ta fashe. Haka kawai sai a ce an kai ki Abuja? Ba ki shiga Abuja ba. Sai haƙuri, kar ku damu, abinda Allah ne ya ƙaddara muku, kuma insha Allah akwai lada. Eh, kar ku taɓa damuwa, kar ku taɓa jin ciwo, kar ku taɓa jin ciwo. Yawa ta ce wai ni malam me yasa maza ba sa haila ne? A'a, to Allah wato tana ga ina ma da mijinta shi ma yana haila ya ɗanɗana abin da ake ji. Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya kaddara. In baya haila ai yana gulando ai. In yayi gulando yana yankewa da reza, ba jini yana zuba ba, ai ya isa. Allahu akbar. Allah ba ku haƙuri. To yanzu bari mu ji mai malamai suka ce. Da haka mai ciki Idan mijinta ya mutu, takabarta shine haihuwarta kawai, ba wani magana lissafin watanni da wani kwana 10, kawai a jira ta haihu. Akwai hadisi cikin Bukhari, hadisi cikin Muslim, hadisin Ummu Salama. Ummu Salama ta ce kutila zawju Subai'atul Aslamiyya, an kashe mijin Subai'atul Aslamiyya, wa hiya hubla, tana da ciki. Wata mata ne an je yaƙi aka kashe mata mijinta alhali da ciki a tattare da ita, tsohon ciki shakkaf, ana iya haihuwa yau ko gobe. Mijin ya tafi yaƙi. Ummu Salama ta ce fa wada'at ba'da mautihi bi 40 laila. Bayan mijinta ya mutu kwana 40 cif cif sai ga Subai'atu ta haifi ɗa jariri. Wani bawan Allah shi kuma da ƙoƙari, tana cikin jegon nan kwana 40 tana cika, ashe yana fako yana jira. Tana haihuwa kwana 40 ɗin washe gari kawai sai gashi ya zo yana sallama. Wa ya zo? Ya ce bazawari ne ya zo, ya zo neman aure. Da jego su ba ruwansu sahabbai, su ai auren taimako suke yi. Ku kuma zan wannan zamani auren sha'awa ne, auren biyan buƙata kawai. Da jegonta ya zo i neme ta, da ɗanta jariri, ɗanyen jego kuwa. To kawai manzo Allah ya mata aure. Abu Sanabil ibn Bakak yana cikin wanda suka neme ta. Ita wannan Subai'atul Aslamiya tana cikin mata ma masu farin jini. Idan ka a banza, saboda me? Dole a gane bazawara ce ta dan gyara jiki, saboda me? Allah ya kawo kasuwa. Yace mali araki mutajammila, ke ya na ga kin yi ado kin yi kwalliya, la'allaki turjinan nikah, ko dai wai aure kike so ne? Kafin ta bashi ansa ya ce wallahi innaki ma anti binakihin, baki isa ki aure ba hatta tamurra alayki arba'ata ashhurin wa ashra, sai kin yi wata 4 da kwana 10. Subai'a ta ce ayya. Falamma qala li dhalik, yayin da ya gaya mini haka, jama'atu alayya thiyabi hina amsaitu, na hada kayana, na saka hijabi na, na gyara jikina, ban tsaya ko ina ba sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'altu an zalika, nace da shi ya rasulullahi, ni ne mijina ya mutu, an je aikin hajji ya mutu, yana mutuwa na haihu, da na yi kwana 40 na yi wanka, na gyara jikina, na yi kwalliya, ina jiran abin da Allah zai kawo sabon miji. Mata kenan, Allahu akbar. Mata, mata, waɗannan halitta, waɗannan mutane. Ka duba malam, mace mijinta suna zaune, Allah ya ɗauki ransa ya mutu, kuma sai ta zo ta ce wai za ta ƙara sabon aure. Ba fa haram ba ne, halal ne, amma dai namiji ya kamata ya tausaya wa kansa. Ba ruwanta in mutuwa ne, wancan kam ya mutu ya tafi, za a sake sabon aure, a sake sabon lalan rayuwa da wani mijin daban. Shi yasa duk namijin da ya zo ya ƙone, ya bushe, ya ƙeƙashe, ya maƙale wa mace, yana ta rashin hankali, yana abu, kana mutuwa, kana mutuwa za a fara zuwa ana ƙwanƙwasa ƙofar gidanta, wani zai zo ya aure ta, kuma tas za ta je ta aurenta har ma da guda a yirire yirire yirire. Mijinki yana kwance a kabari, ki je ki ƙara aurenki. To ni dai ba hanawa ne ba fa, amma ni halinku ne nake faɗa. Na ce to wata ta ce yau ai mazan suwa haka ne. To abin haka ne, yau ramuwar gayya za a yi wa malam ɗin kenan. To ni da na ɗan lulluɓe abuna zan gama karatu na, ba ku tuno ba, ashe kuma kuna sane. Kai jama'a, wato yi min imaka ne kai ma.
Ma'ana shi ma namijin in matar ta mutu ai wata zai ƙaro. Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Don haka aka yi. Imamu Ahmad ma, Allah ya ji kansa rahama, matarsa ranar da ta mutu ya ce a nemo masa wata maza maza maza, baya so ya kwana bai da mata. Tabɗi babbar magana kenan. Allahu akbar. A ranar ya ce a nemo masa wata, ya ce mutuwa dai ta mutu, Allah ya ji kanta da rahama. To ku yi haƙuri, yanzu dai na mai da wukata, ba ku yi laifi ba. Eh, tunda gaskiya shi ma namijin haka yake. Kin san me yake faruwa yau malama? Idan fa mutum matarsa ta mutu, wallahi daga gurin ta'aziyya ake tallata masa. Ana masa ta'aziyya, a'a ashe wance Allah ya mata rasuwa, ya dan fashe da kuka, wallahi uwar ya kan Allah ta waje na yi rashi. Bayan ya gama koke koken sai ya ce zo mana, ina dan son magana, ya fitar mai waya ga wata, ce a'a masha Allah masha Allah, to alhamdulillah, ce to ga wannan da inda ka abin nan insha Allah kawai kai magana tana nan, za mu tsaya maka sai a samu ya aure kawai ba damuwa. To masha Allah masha Allah, shikenan. Yana zaman makoki ana tallata masa 'yan mata. Hajiya kina can baki gama ma, mala'ika bai ma gama juya ki yana miki tambayoyi ba. Wannan duniya, kai wannan duniya tana cike da abin tsoro. Shikenan ta ce ni ga ni abin da ya faru kenan. Manzo Allah ce a ina, ai tun da kin haihu kuma kin riga kin yi 40, ya halatta ki je ki aurenki. Ta ce wa amara ni bin zawaji bin tazawuji in badali. Subai'atu ta ce manzo Allah ce in kin ga dama kina da ra'ayi ki je ki ƙara aurenki. Kenan a taƙaice idan mace mijinta ya mutu kafin wata 4 da kwana 10 nan su cika sai ta haihu, babu wata takaba a kanta. Shine kawai karatu. Duk wanda mijinta ya mutu bata kai wata 4 da kwana 10 ba, to babu wata takaba a kanta, ta huta. Amma kuma idan mijinta ya mutu ya batta da ɗan ƙaramin ciki, wata 1 wata 2, to wallahi sai ta yi zaman ƙarshe sai ta haihu shine takabarta za ta ƙare. Allah sa kuna ganewa. A yi haƙuri, ɗan mura ce ta kama ni wallahi, gaba a cin kaji da ranar nan sai dai haƙuri. Amma wannan muran maganin ta ka samu kaji lafiyayyu da zabi a cikin kwano a rufe, kana buɗewa ka ga haka, ka ga ƙasusuwa wani na kan wani. Yawwa, da ka sharɓe ka sha roman nan, in ka yi zufa sai ka ga maƙogwaron ya buɗe tas. Allah ka mana kaji masu albarka. Allah saka da alheri, Allah ce maka. To bari maza mun tsaya. Ita kuma wannan matar mai ciki ne, yalla. Ita wannan matar mai ciki ce, kin ga yanzu akwai matsalar ciki, sai mijinta ya sake ta. Bayan ya sake ta tana da ciki, kuma mijinta ya sake ta, sannan kuma bayan ya sake ta ya mutu. Jika aiki kenan. Kin ga abin ya haɗu, ya sake ta tana da ciki, kin ga iddarta sai ta haihu kenan ko? To kuma ya zo ya faɗi ya mutu, idda bi ta haɗu mata. Ga iddar ba ni sunan shi, ga iddar saki, ga iddar takaba. Yaya za a yi? Kawai sai mu koma ayan nan da Allah ya ce wa ulatul ahmal, ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Kawai duk wata mai ciki iddarta kawai haihuwa ne, gaba ɗaya ajiye kowane magana kawai ta jira haihuwa. Haihuwarta kawai ta gama komai kawai. Wannan haihuwar gireda ne, in ta zo rushe komai take yi. Haihuwa ta ɗauki nauyin iddata ta saki.
Haihuwa, ta ɗauki nauyin iddata ta mutuwa, shikenan. Kuma wannan ijma'i ne, duk malaman duniya abinda suka yadda kenan. A kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa a cikin Mughni, ajma ahlul ilmi fi jami'il asari ala anna al-mutallaqata al-hamil tanqadi iddatuha bi wad'i hamliha. Shikenan. Tana gama iddata ne idan ta haihu. To shikenan, ga wata matsalar kuma. Yaya labarin mace mai ciki 'yan biyu? Yaya za ta yi iddata? Kin san 'yan biyu, akwai mai haifan 'yan biyu a lokaci guda, akwai mai haifan 'yan biyu ta haifi ɗaya, ɗayan kuma zai yi jinkiri sai wani lokaci ma zai taho. Ina jin Hassan ɗin ne yake fara tsuwa, Husaini kuma daman bai da sauri. Ko kun taɓa sanin wannan? Mace tana iya haihuwa fa, da safe ana murna, masha Allah, ta haihu lafiya, ai ta sauka lafiya, ta yi kaza kaza. Wallahi nake gaya miki, sai washe gari kawai sai ki ji an ce ta ƙara wani haihuwa, ashe 'ya'yan guda biyu ne. Kai, wannan lamari, wannan lamari sai Allah. To duk matar da take da cikin 'yan biyu, in ta haifi ɗaya, to ɗayan bai wadatar ta yi idda ba, sai ta sake haifan ɗayan. Kenan bata gama ta kaba ba, kuma in ma saki ne bata yi idda ba sai ta haife ɗayan. Dole sai an tabbatar cikinta ba komai tas, komai ya gama ƙarewa. To ya labarin iddar matar da mijinta ya mutu tana shakkar tana da ciki ko ba ta da ciki? Ko matar da mijinta ya sake ta tana shakka akwai ciki ko ba ciki? Ita yanzu babu garanti, wataƙila a ƙauye take, babu abun gadawa a gane da cikin ko ba ciki. Bata isa ta je ta yi aure ba sai ta tabbatar da akwai cikin nan ko ba ciki. Ba za ta yi gaggawan aure ba sai abin da ke cikin cikinta ya riga ya bayyana. Ga wata mata ita kuma mijinta ne wato ya tafi cirani ya ɓuya, ba a san inda yake ba, ya ɓuya, kawai sai aka zo mata labarin cewa ya mutu. Yanzu irin matan da suke kawo mana, malam wallahi yau mijina yau shekara 7 bai dawo ba, yara sun girma bai dawo ba, kaza kaza. Bata san a ina yake ba, a nace yake, a Lagos yake, a Libya ya tafi, a Niger ya tafi. Irin wasu maza marasa kirki da mutum zai danna ya gudu ya tafi ya bar matarsa. Kurin tana zaune sai aka ce mata, ke mijinki fa ya mutu. To kin ga yanzu anan labarin zuwan mutuwan mijinta daban, yaushe kuma mijin ya mutu daban. To abin tambaya anan yanzu, yaya za ta yi iddata? Za ta yi idda ne daga jin labarin yau ya mutu za ta fara lissafi, ko ko za ta binciko a gaya mata yaushe mutu? Wani zai ce ke yau ai ya fi shekara, wani haɗari da aka yi a birnin Gwari aka yi ta faɗa a rediyon Kaduna, ana ta bayani mota ta ƙone, ai da mijinki a ciki. Yau yaushe? Yau ya fi shekara. To yanzu mijinta ya mutu ya fi shekara da mutuwa, labarin mutuwarsa bai zo mata ba sai yau. Ya za a yi da iddata? Da yawa daga cikin malamai suka ce idan mata almar'a ko annal mar'ata idan mata anha zawjuha wa huwa ghaibun, idan mijin mace ya mutu baya nan, to za ta yi iddata ne, za ta yi iddata daga ranar da ta ji ya mutu, a ranar da ya mutu. To ai yayi shekara da mutuwa, ana gaya miki ce alhamdulillah ni kan na gama ta kabata, na gama iddana, shikenan. Gobe ma ki wanka ki fito bakin ƙofar tashan Magariya ki jira abin da Allah zai kawo. Ba shikenan ba? Kenan wannan ana aiki da ranar da mutuwar, Ranar da i mutu, ba ranar da labarin mutuwar ta zo ba. Wasu malamai suka ce a a a a a a a a, ai za ta yi idda ne da ranar da aka ce ya mutu, to daga ranar za ta sake sabon lissafi. Wani zance ne fi inganci? A'a, ranar da ya mutu, inda ta samu labari an ce mata yau aka gaya mata ya mutu amma shekararsa guda da mutuwa, to ta gama iddarta. Shine zancen da ya fi inganci. To daga nan kuke yawan tambaya kuma mata, wai wata mata ce mijinta ya sake ta, ya daɗe da sakinta, amma ba ta samu labari ba, sai daga baya bayan wajen wata nawa sai ya ce ai shi ya fita da sakinta. To yanzu yaushe za ta yi, da me za ta yi aiki? Da yau da ta je ya sake ta, ko da lokacin da ya rubuta takardar? Sai a duba takardar a ga yaushe ya sake ta, ai wajen wata 7 da wuce, shikenan ta gama iddarta. Wasu malaman suka ce kuma a'a, lallai za ta yi amfani da rana, amma wancan ra'ayin shi ya fi inganci. Allah sa kuna ganewa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan ka'ida ce ta zaman takaba, wata 4 da kwana 10. A nan Allah bai yi bayani akan yaushe labari ya zo ba, kawai mutuwa. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai irin su Mujahid, Sa'id bin Jubair, Imam Ata, suka ce kawai mace mai takaba za ta yi takaba ne ta'addattu min yawmi yamut, daga ranar da mijinta ya mutu. Haka Ikrima ya ce, haka Nafi', haka Ibn Sirin da Talq ibn Habib. Su kuma suka ce iddatuwa yawma ya mutu, su ma ranar da mijinta ya mutu shine ranar idda. Sa'id ibn al-Musayyib, Suleiman bin Yasar, su kuma suka ce a'a, ranar da aka ba ta labarin an sake ta, idan akwai hujja bayyananniya, a ranar da ya mutu kai ko ranar da ya sake ta, amma sai da hujja tabbatacciya. In ya tabbata to za ta iya ɗaukan ko ɗaya, kowane ɗaya ta yi aiki da shi. Da haka abu na ƙarshe a shine yarinya ƙarama, ko in ce matar da aka aure ta ba a sadu da ita ba sai mijinta ya mutu, kamar na gaya muku shekaran jiya. Ko kuma mu ajiye maganar mutuwa yanzu mu dawo kan saki. Macen da mijinta ya sake ta, ya aure ta kafin ma ta tare, suka je a waya suna musu da jayayya akan kuɗin faci, ya ce ba zai bayar ba, ta ce wallahi sai an bayar, ce to na sake ki. Kin ga wannan kafin ma ta zo gidansa ya sake ta, akwai idda a kanta? Allah ya ba da amsa akan wannan. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Duk matar da mijinta ya sake ta kafin ya sadu da ita, kafin ya taba ta, kafin su yi alaƙar aure, kuma sai ya ce ya sake ta, ya aure ta kafin ta tare, ya ba idda a kanta. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Wannan a saki kenan, ba kuma a mutuwa ba, hukuncin daban ne. Haka matar da ba a sadu da ita ba. Wani ya sake matarsa saki uku. Kun ga saki uku ai babu komai, ba za ta dawo ko? Ya sake matarsa saki uku kuma sai ya mutu. Yaya za a yi? Shin akwai takaba a kanta ko babu? Da yawa daga cikin malamai kawai suka ce ta yi aiki da kawai iddar wato almutallaka. Suka ce tabni ala iddatil mutallaka, ta yi gini akan iddar wanda aka sake ta. Me yasa babu takaba a kanta? Suka ce li'annaha laysat zawjatul lahu, ai ba matarsa ba ne.
Duk macen da miji ya sake ta, inda ya saki uku ne ya riga ya wuce, ba za ta yi kome ba, ba za a mai da aure ba. To wannan ai ba matarsa ba ne, da haka babu wata kaba da za ta yi masa. To amma inda saki ɗaya ya sake ta fa, matar da mijinta ya sake ta saki ɗaya, ku lura da karatun nan fa, matar da mijinta ya sake ta saki ɗaya, kenan zai iya yiwa idawo da ita, ko saki biyu zai iya yiwa idawo da ita. Kurin tana cikin idda bata gama ba, sai aka ce ai mijin ya mutu. To wannan matar fa za ta juya daga iddar saki, za ta kama yin takaba. Za ta yi masa takaba saboda ai matarsa ce ba a gama rabuwa ba. Haka Imam Ibn Qudama ya faɗa, Allah ya masa rahama. To haka dai maganganun suke da yawa cikin hukunce-hukuncen ku na mata. Allah ya mana afuwa. Bari dan dakata anan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.